Soyayya kuwa?
Ko?
Maganganu masu daɗi, soyayya iri-iri. Ai zan gaya miki ni in gaya miki ras nake.
Eh, kun haɗe a yanar gizo-gizo ba?
To ai ni soyayya ma bai taɓa yi min ita ba wanda muke yi yanzu.
Ba na gaya miki ba?
Hello?
Hello? Salamu alaikum.
Wa yake magana?
Ni ce Zubaida.
Zubaida ce? Masha Allah tabarakallah.
To yau dai ka ji sauti na ko?
Wallahi sai na ji mara ki sanyi. Da raina ɓace ki, amma yanzu sanyin murya ki wallahi ya sa zuciyarta ta yi sanyi.
Ai Allah.
Wallahi da gaske.
To ai tun kafin ki san me Facebook ɗin nan, na riga ki sani. Kuma zan iya sanin komai akan ki tunda ni ce gaba da ki. Na fi ki ilimi, shekaru na kuma ya fi naki. Duk abin da kike yi na damfara, na san da shi. Ina shiga profile ɗinki, ina kallon kuma yadda kike taka rawa, yadda 'ya'yan mama suke shiga kuma suke fita. Sana'ar me kike yi? Ki duba ki ga material ɗin jikinki. Duk wanda ya ganki da wannan material ɗin ya san ke babbar yarinya ce. Ki kalli wayar hannunki.
Sweetheart.
Ni fa na ka in ji yadda ka kare da Latifa.
Ai Latifa tana da ƙarfin basira sosai, irin matan da ake so kenan.
Ai Latifa Dumbaru dole ta kasance mai basira domin ta haɗu da babban ma'aikaciya Sailuba. Da ita Sailuba ma'aikaciya ce ta gwamnati kuma ta bi ta shekaru. Takan zuwa gurinta don neman shawarwari. Don duk lokacin da na fita daga gida, in bana gida, sai Latifa ta bugo min waya, mun dinga hira muna soyayya a matsayin wata. Wata rana sai ta ɓullo mun ta wata siga.
Alo. Salamu alaikum.
Zubaida. Yaya tuntuni tun a ofis ma nake jiran waya ki baki bugo waya ba, gashi na zo gida baki bugo ba.
Eh wallahi ina so in kira ka can ɗazu, to kuma abubuwa ne sun yi min yawa Fuad wallahi. Mamata aka kwantar a mustashfa. To shi yasa ma can ɗazu ka ga ban bugo maka ba.
Ah, ba lafiya. Babanki?
Eh wallahi ba ta da lafiya. Kuma amaliya za a yi mata.
Yaushe kuma?
Wallahi yau.
Ai Allah ya sauke.
'Yan asibiti sun ce sai na ba su mugaddin na 250 dirham kenan. Shine ya zama 250 na dirham.
250,000?
Kuma shine nake so dama in bugo maka in gaya maka ina so ka kawo min wannan kuɗin.
A ba damuwa. Ba damuwa insha Allah.
To kuma sun riga sun ce mun fa kar ya wuce jibi.
Jibi insha Allah zan zo nan shari'a. Na zo alatu zan kama ki wannan kuɗi.
Sai an jima.
Okay, bye bye, see you. How comes?
Namiji kenan. Yanzu fa Fuad duk bai san bani matar shi ce yake a magana.
Dirham 250,000. Gashi kuma last week na sa hannun jari wallahi ban da kuɗi. Na sa wannan da ba zan fahimta ta ba. Insha Allah zan ƙoƙari na ga na tabbatar da ciwon na wata wannan kuɗi insha Allah.
Bayan na yi blocking Salman a Facebook, sai na saka lambarsa a reject list a wayata don kar ya gane ya ɗago ni. Daga nan kuma sai na samu wani sabon saurayi mai suna Yusuf daga Dubai. Shi ma ya so ni sosai saboda title na na 'yar former minister na finance. Hello?
Hello Fauziya.
Na'am, Yusuf.
Yaya gida?
Lafiya kalau.
Alhamdulillah. So, a bugowa ne na tuna miki alƙawarin da kika min na zanga fuskar yau wanda kika ce zaki buɗe Yahoo Messenger mu dinga zama mai video call online. Ina fata kin buɗe.
Na buɗe.
To me Yahoo ɗin?
Fauzi2000@yahoo.com.
Fauzi2000@yahoo.com. Shikenan. Yanzu akwai kwamfuta a gabana, zan ajiye ɗin sunanki, so ina fata you are online.
Eh, amma kafin nan fa, na gode sosai, na ga iPad Apple. Na gode, Allah ya biya sosai.
Ba komai. I want this is the beginning. I can do anything for you.
Na gode.
To sai anjima.
Yawwa.
Be online.
Okay.
Yeah.
Wai.
Kin tura mai ID naki. To ai ya kamata ki ɗau kwamfuta don na san yanzu yana online.
Haka ne. Kin ga Lami? Ya yi inviting ɗina.
Ko? To sai ki edit nashi.
Okay la. Gashi kira ma yake.
To ai sai ki amsa. Amma ki hankali da wannan shanyayyen hannun naki.
Kina kallo na?
Eh, ina ganin ka.
Kai, wow. Gaskiya you're very beautiful.
Ai kai ma you're very handsome and smart.
Sure?
Mhm.
Wannan wace ce a kusa da ke ne?
Ƙawata Lami.
Ah, to yalla ki gaishe min da ita.
Ana gaisuwa.
Ina amsawa.
Tana amsa.
To. So gaskiya yanzu na yi farin ciki kuma ina cikin kokonto. Amma yanzu na ga really ke ce in the picture. Duk hotunan ki ke ce gaskiya, is your real photo.
Na ji daɗi, na gode tunda ka yi appreciating ɗina. Na gode.
Ah, ai ba wanda zai ganki ba zai appreciate ɗinki ba. So ina sa ran cewar zan zo Nigeria wata ƙarshen watan dan kawai ganin ki da na yau. Dan a shirya shirye da za a yi aure.
Ai ka ce zan kwana cikin farin ciki.
A ni ne mai farin ciki gaskiya. Amma dai ina fata dai babu dai wani a gabana ko?
Kai kaɗai ne fa.
Da gaske?
Kai kaɗai ne. Mm.
To shikenan, na gode. So da Allah sai a gaida mun da yallaɓai minista.
Ba wani abu, dama ya san da labarin ka zai ji.
Da gaske?
Mhm.
Yanzu minista ya san ni ne number one?
Ya san kai ne wanda nake cewa zan aura.
Shikenan, godiya nake.
Yawa.
So kuma ina ganin cewar ki je Western Union Bank. Zan aiko da 700,000. So sai ki karɓa ki ɗan yi saye-saye kafin na zo insha Allah.
Kai, amma kana damuwa da yawa, kar ka damu. Ai pocket money da Dad ya bani bai ƙare ba har yanzu.
A wannan ai just a chicken change, karɓa kawai, ba matsala.
Shikenan, ba komai. Na gode sosai. Allah ya biya.
To shikenan, zan baki a nan sai kaman ƙarfe 11. Zan kira ki yadda za mu samu damar magana sosai.
Okay, zan expecting call ɗin.
Fauziya, an yi abin nan da muke yi wata ran ba za mu faɗa ruwa ba?
Wai me ke tsorata ki haka ne? Eh?
Mm-mm. Ba wani abu ba. Dubi abin da yake hannuna. Ke ma ga abubuwan da suke gabanki. Kalli suturar da take jikinki. A'a Fauziya. Kafa mu zo mu samu matsala.
Sai dai shikenan, tunda muna samun kuɗi ai ba matsala. Ni ban tsoro ko ɗaya.
Amma na tabbatar duk mutumin da zai ganki a haka da nakashashen jiki ba wanda zai yarda ya yi mu'amala da ke.
Ana nan tafe sai wata rana sai Alhassan ya kira ni a waya.
Hello.
Rabin raina, angona, mijina. Ya yau an tashi lafiya?
Na'am, amaryata, matata.
Sweetheart, ina so fa maka wata tambaya.
To ina sauraron ki.
Menene alkawarin da za ka yi min tsakanina ni da kai babu mai raba mu, mun zama dindindin auren aure dindindin ba mai raba mu har abada?
Haba amaryata. Ai alƙawarin da zan miki shine ba abin da zai raba ni da ke sai mutuwa.
Allah, na ji daɗi. Rabu raina, na ji daɗin wannan magana. Allah ya ban mu tare.
Amin.
Albishirinki.
Goro.
Na riga na gama yin booking, jibi insha Allah zan zo Kano domin in ganki.
Allah!
Insha Allah.
Yanzu jibi za ka zo Kano?
Jibi insha Allah zan zo Kano domin in ganki.
Da ma fa farin ciki kai, amma na ji daɗin wannan magana. Kai! Ai ka ce yanzu ba zama, yanzu sai je salon yanzu a yi min retouching, gyara kaina, in zo in fito da sabon kaya da zan sa jibi. Habba! Ayyo ka ce ba zan iya bacci ba rabin raina cikin farin.
Ai ina ganin zan fi ki farin ciki ranar da aka ce gani gaki mun yi ido huɗu.
Mu haɗu da ke a airport.
To.
Aminu Kano International Airport don ki tare ni.
To. Ha, ai da wuri ma zan je wanja wurwuri da ni za a buɗe ma airport in jibin ai. Insha Allah.
To.
Ah, to sai mun haɗa yana gizo gizo sweetheart. Sai an jima.
To na gode.
Yanzu angona zai zo jibi. Kai!
Ai yau ba zan iya ma bacci ba.
Bismillah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yanzu kai da gaske tafiyan nan za ka yi babu shiri a kujajen? Babu sallama?
Eh, tafiya zan yi mana.
Ai ka san ba a fafar duma ranar tafiya.
Haka ne. Ni da abin da nake so da ke, ki min addu'a Allah ya kai ni lafiya. Ko?
Insha Allah za a yi magana. Akwai sako da zan baka ka kai wasu gwaggo. Kuma a 'yan wayoyin naka ina son ka ban guda ɗaya ni ma in ɗan dinga yin chatting.
Waya kuma?
Eh.
Ke fa kin cika rawar kai wallahi. Wani irin chatting?
Wani irin rawar kai? Kai za ka tafi. Ni kuma dole in ɗan samu abin da zai ɗeban kewa ko?
To shikenan. Ba wani abu, zan duba.
To shikenan. Ina jira.
Amma ki shiga daga ciki ki gaida 'yan gidan ko?
To shikenan.
Ina fatan za ki je rakiya ne.
Me zai hana in dai ana so mu je? Sai mu je rakiya.
To shikenan.
Darling.
Sweetheart.
Bayan Latifa ta tambaye ka kuɗin da za ta kai babarta asibiti, me kuma ya faru?
Nawa za ki biya kuɗin labarin da nake baki? Za ki biya 100,000?
Injiniya, idan ka gama bamu wannan labari, zan baka 200,000. Ni 100,000, ita 100,000. Cas a hannunka.
Na yadda. Bayan Latifa ta tambaye ni kuɗin da za ta kai uwarta asibiti. Washe gari ban je ko ina ba, sai na zauna a gida tare da Latifa, wani da ba na yin hakan.
Fuad, ya na ga yau kana cikin farin ciki, ko lafiya?
Farin ciki? Latifa, kin san shi mutum ajizi ne. Wata rana zai kasance cikin farin ciki, wata rana kuma cikin ɓacin rai.
To ai kuma na ga yaushe rabon da ka zo ka zauna a kan taburin nan, ina lissafi kenan yanzu wata 2 baka zo ka zauna a nan ba. Kuma yau abin mamaki tun da safe baka fita ba daga gidan.
Latifa, yau kawai ne I feel like in zauna tare da ke moni mai saboda yariya.
Na gaya maka idan har kana so ka gani ba zai yi wuya ba, sai dai in baka so ba gani.
A'a, ai sai dai in dai zan ganki yanzu sai dai kin kasance zaki tsuntsu tsuntsu ki zo.
Wallahi na rantse maka zaka iya gani na yanzu.
Haba, sai dai in kin kasance aljana. Aljana ce kawai na kifta ido zan ganta a gabana.
To shikenan ko yanzu ko zaka gani. Waiwayo bayan ka zaka gani.
La haula wala quwwata illa billah.
Bari in ƙara duba hotonki in gani. Ke ce Fauziya ko?
Eh, ni ce.
Yawwa, to muna son ganin ki a ofishinmu domin amsa waɗansu tambayoyi.
Tambayoyi? Me na yi ne? A kan me? Me na yi?
Yin wata magana ko furta wani lafazi zai sa mu ƙara kama ki da wani laifi. Kawai ki biyayya da abin da aka saki ki. Wuce mu je. Ki wuce mu tafi.
Bari na ɗauko waya.
Ki ɗauko waya. Wasa. Ke! Ke ta.
Zai mana.